Shi yasa wani bawan Allah, lokacin da wata 'yar uwarsa ta rasu, aka je binne ta, da aka je binne ta, sai ainihin wata ajiya ko wani amana da aka bashi, da aka zo aka haƙa rami an zo binne ta, sai wannan amanar sai ta faɗa. Tana faɗawa sai aka rufe. Ko da ya dawo gida ya nemi wannan abu sai ya rasa. Sai aka tuna cewa an binne shi a kabari. Aka je aka tambayi malamai, to malamai aka ba da fatawa za a iya zuwa a ainihin buɗe. Aka je ana buɗewa, ana buɗewa, ya je yana buɗe wannan kabarin yar uwar tasa. Yana cikin buɗewa ya ce fashta'ala alaihi nar, kawai sai wuta ta watsu gaba ɗaya, kawai ta fantsamo. La haula wala quwwata illa billah. Ya ci gaba, ina, sai ya kama ya rufe wannan kabarin nasa, ya kabarin yar uwan nasa. Kawai sai ya kama hanya ya tafi gida yana kuka. Abin da ya fito daga bakinsa: ya umma, akhbirini an ukhti, ya ki mahaifiyata, ba ni labari akan yar uwata. Ma za kanat ta'mal, me ta kasance tana aikatawa? Mahaifiyata ce, me yasa kake tambaya? Ya ce, ra'aitu qabraha yashta'ilu alaiha nar, naga kabarinta yana balbali da wuta, yana ci da wuta. Allahu akbar. Mahaifiyar ta yi kuka, ta yi kuka, ta ce, ukhtuka kanat tatahawanu anis salawat, yar uwarka ta kasance tana wasa da sallah. La haula wala quwwata illa billah. Wannan fa wacce ta kasance tana wasa da sallah kenan, abin da ya biyo baya da ita, ina kuma ga wacce ta bar sallah, ina kuma ga wacce ba ta sallah ma kwata-kwata, ina ga wacce take daɗewa ba ta yi sallah ba. Ya ku bayan Allah, ‘yan uwana mata, mu dage mu kula da sallolinmu. Allah ya ba mu ikon kula da sallolinmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.